Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 17. Kai tsaye wajen Furera ta nufa tana tambayar ta makullin motar su don ta ɗaukar Hamida kayan rabo. Karima ta miƙa mata na wajenta, ga wannan ma ki haɗa da shi. Ta kai duban ga kayan cikin ledar, hankacif ne kala-kala waɗanda aka rubutun taimar na gare ta. A ƙasa kuma an sanya sunan Nudrat a matsayin ita ce ta yi. Sai ko mahucin roba, ta dubi Mustapha ta ga hankalinsa baya gare ta. Babu kyau mai da kyauta, ki tsarkake zuciyarki ki karɓa domin Allah. Ta dubi Fa'iza da ke magana cikin sanyi, Fa'iza ta ƙara yi mata alama da ido akan ta karɓa. Ta ɗan numfasa sannan ta ɗaukar Walid. Ta karɓi makullin mota ta ɗebo Jafar shi ma memo da kalanda. Nan ta yi gaba ta bar su, su ma suna ɗiban na mutanen da ya dace a bawa. Abbas sai hira suke kwasa da Walid har dai ya iso ta miƙa mishi. Ba jimawa ya fice. Jafar ya karɓi nasa hannun 'yan gidansu. Kowannen ya shiga mota ban da shi. Ta saci kallonsa, ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa, sa'ilin da Jafar ke aikin jido kayan rabo daga motar Nura zuwa ta Mustapha. Ta zaro idanu cike da mamaki, sai dai bata ce uffan ba har ya kammala. Ya yi mata sallama sannan ya shige gaban motar Ismail inda Nudrat take suka wuce. Me suke nufi da barinta tare da shi ne? Ta juya da sauri da zuma komawa ranta a ɓace. Momin Nudrat. Ya yi furucin a tausashe, ta tsaya cak. Gaba ɗayanta ta juyo tana dubansa da tsananin mamaki. Kallon da ta hango a ƙwaya idanunsa ya sanya ta saurin sauke idanunta. Ya ƙarasa gefenta ya tsaya. Wai sai ya ciro ya danna kafin ya kara a kunnensa. Can kuma ya soma magana da Zainab Ridwan, yana neman ta ƙaraso inda suke ta taimaka da kwasar kaya. Jin haka ya sa Sauda ƙara sakin baki. Komai yayi mamaki yake ƙara bata. Ta ina ya san Zainab har ya samu lambarta? A iyakar tsayi wannan ta gaisawa da suka yi bai ci ashe ya karɓa ba. San bata ga lokacin da aka yi hakan ba. Ta yi saurin kawar da fuskar ta gudun kada su haɗa idanu. Ina taya ki murna, Allah ya sa mu amfani a kai. Ta motsa labbanta sai dai bata bari magana ta fito ba. Ƙarshe ma ta soma tafiya. Ina zaki barin cikin dubban jama'an nan? Idan kuma na ɓace ya zaki? Ya ƙara shi cikin narkar da murya. Kai ko dai Mustapha ya so mu shaye-shaye. Wai daga bakinsa maganganun nan ke fitowa? Wai ma ya za ta yi kuwa? Ina ruwanta da shi? Ta kalle shi da zumma ta watsa mishi harara sai dai ta kasa. Mustapha baya daga cikin mazan da za ta yi wa hakan. Ya ƙara matsuwa kaɗan ya rage murya. Kin ji? A fusace ta juya ta soma tafiya. Daidai ƙasan wata bishiyar darbejiya ta tsaya gami da jingina, ta ciro wayarta ta soma laliban lambar Zainab. Ita fa ta kasa yadda da zahirin abin da yake wakana. Shi ma ko da ya tako ya iso bai ce mata uffan ba, ya ja gefe ya tsaya na amsa wayar Hajiya da ke son sanin unguwar da ya tafi da Jafar da Nudrat. Bai iya ƙarya ba, ya sanar mata inda suka tafi kafin ya ce zai kira ta idan sun kammala. Daga haka ya ajiye wayar. Ya zuba mata idanu babu ko kiftawa a sanda take gaisawa da wasu abokanan karatunta da ta hango. Ko sakanni 10 ba a yi ba Zainab ta iso wajen. Shi ya soma hango ta, ya sanya ta lissafa duk waɗanda ya dace a ɗebarwa. Sauda na sata kallon su sai dai bata yi yunƙurin zuwa ba har suka kammala sannan Zainab ta nufo ta. Kai tsaye suka ɗunguma suka ƙara nausawa ciki. Zainab, ki faɗa min tsakaninki da Allah, yaushe kika san Mustapha kika samu lambarsa? Dariya Zainab ta yi ganin yadda gumi ke haɗo ƙawarta ta. Menene na ruɗewa har haka? Tsaki Sauda ta ɗan ja. Ya ce baya son tsaki fa. Faɗin Zainab tana ƙara darawa. Sauda ta haɗe gida yayin da gabanta ke bugu. Har ta san haka? Yana nufin ta san abin da ya raba ta da shi ma? Ta damƙi hannun Zainab yayin da idanunta suka ciko da ƙwalla. Zainab, tun yaushe kika san Mustapha? Me ya faɗa miki game da ni? Ganin yadda hankalinta ya tashi ya sa Zainab nutsuwa. Kai Sauda, menene na tada hankalin kuma? Ki yi haƙuri, magana ba ta yanzu ba ce. Sai dai na san Mustapha tun kafin na san Walid. Shine iyakar abin da zan iya faɗa miki yanzu. Ki watsar da zancen yanzu dan Allah ki bari har mu nutsu. Nutsuwa? Ta tambaye zuciyarta, ina na ga ta nutsuwa. Nutsuwa ba za ta yi tasiri a gare ta ba alhalin tana mamaye cikin duhu. Idan a tunanin Zainab ta dan bata haske to ta yi kuskure. Na san Mustapha tun kafin na san Walid, ta maimaita a zuci. Wannan wani irin shirme ne? Ya ki neman wasa da hankali na ne, ta faɗa cikin ɗaga murya. Ganin mutanen da ke kusa sun dube ta, yasa ta jan guntun tsaki ta ci gaba da tafiya yayin da hawayenta suka zubo. Kirjinta sai bugu yake yi gaba ɗaya ta rasa kalar tunanin da za ta yi. Zainab sai rarrashin ta take gami da yi mata alƙawarin za ta sanar mata komai amma ba yanzu ba. Har aka tashi suka kammala komai da ya dace suka mai da gowns saboda ba ta da wata nutsuwa. Ko ɗan kwalin leshin bata ɗaura ba. Mayafinta marun ta fiddo ta yafe gashinta. Dab da magriba ne sanda ta doshi gate ɗin makarantar. Idanunta sun yi ja, ta rasa sabon salon da Mustapha ya bullo mata da shi kuma. Me yasa baya yafiya? Wani sharrin kuma yake neman ta da shi bayan ta tuba akan abin da ta mishi? Ko yayi haƙuri ya yafe miki, cewa wani ɓangare na zuciyarta, sai kuma ta girgiza kai. Har abada, kuma wannan ba mai yiwuwa ba ne. Ƙarawan da ta ji a bayanta ta ba da hanya don ko motoci ne ke faman safa da Marwa a wajen. Har ta iso titi bata bar tunani ba. Tana tsayawa motar sana fakin a gabanta. A hankali ya sauke gilashin ya dube ta fuska cike da damuwa. Ki ɗauka Ismail ne ke umartar ki. Zagayo ki shigo, dare na yi min. A titi suke ga kuma mutane a wajen, dole haka ta zagaya ta shiga. Ya dube ta da murmushi kafin ya murza tiyarin ya soma tafiya. Hankalinsa na kan titi ya ce, Saudat, Mustapha Abubakar ne ba gizansa ba. Suka dubi ƙwayar idanun juna, gaba ɗaya koma mata wani Mustapha da ta sani a can wata rayuwa ta daban da ta tattara yiwuwar ƙara yin ta watsar. Da sauri ya ci birki ganin zai buga wa wani mai mota. Shagalar da ya da kallonta ne janyo hakan.
Ya leƙa ta windo bayan ya sauke shi. Hakuri ya ba wa direban sannan ya ci gaba da tuƙi. Ita ko ta tsinci kanta da kasa solving ɗin 1 plus 1. Komai fa ya kwance mata, mamaki na neman kashe ta da ranta. Ji take kamar babu jini ma a jikinta. Kin san me? Ta tsinci muryarsa ba tare ta tsammata ba. Ta kasa cewa uffan, shi ko ya ci gaba da zancensa. Ko da yake ba lokacin yin zancen ba ne, yanzu dare na neman yi min. Ya ƙara shi yana mai yamutse fuska kaɗan game da duban agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ta saci kallonsa don ƙara tabbatarwa shi ɗin ne kafin kuma ta ɗauke kanta. Har suka iso gidan Nura, wanda a wannan karan bata yi mamaki sosai ba, ina daman ta riga ta gama jikewa da mamakinsa. Yana fakawa ta kama murfin motar ta murɗa, sai ta ji ta gam. Zuciyarta ta riga ta gama raunana daman, ƙwalla ta cika idanunta. Ta dube shi, shi ɗin ma ya karkato gaba ɗaya, ya ɗora ƙafarsa ɗaya saman kujera ya tankwashe ta gami da kafe ta da shanyayyen idanunsa. A hankali ta yi ƙasa da kanta, ba a halicci macen da za ta iya jure kallon ƙwayar idanun Mustapha ba, har tsawon wani lokaci ba tare da yanayin jikinta ya sauya ba. Ita ta san wannan tun zaman da suka yi tare a baya, shi kaɗai ne ta kasa samun ƙwanjin ya ƙasa a wancan lokacin. Ta kasa kallonsa sai ta bige da wasa da gefen mayafinta ga hawaye da ke zuba. Allah ya taimake ta ma bai gani ba. Na miki laifuka da dama, ciki ko har da na wahalar da zuciyarki. Ban kyauta mana ba na sani. Sai dai ina so ki sanya wa ranki cewa komai na Allah yana da lokacinsa. Wannan shine lokacin da Allah ya shirya za mu ƙara. Sai kuma ya ɗan kauda kansa yana murmushi haɗi da numfasawa. Ta lumshe idanunta. Ka buɗe min ƙofa dan Allah. Ta yi furcin cikin rawar murya don ta so masu kurkucewa da maganganun da take jin su tamkar ba gaskiya ba. Mustapha ya gama lura da ita tsaf, baya jin za ta yarda da shi cikin sauƙi haka. Ya ga dacewa ya bata lokaci har ta dawo Kaduna. Ya gyaɗa kansa duk da cewa ba kallonsa take ba. Shikenan, zan yadda kika ce. Yaushe za ki shigo Kaduna? Cikin basarwa ta amsa, sai na gama abin da ya kawo ni. Yadda ta yi furcin cike da gadara ya sanya shi harɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana murmushi kafin ya ɗan cije leɓensa yana kallon layinsu. Mamin Nusrat, Sauda Rufa'i Kabir, ba Mustapha da kika sani ba ne a baya. Ko da yake ba za ki fahimci komai ba yanzu. Na lura kamar kina buƙatar nutsuwa. Ta mai da dubanta ga windo maimakon yatsunta da take kallo. Mustapha ko aljaninsa, ita har yanzu tana kokonto. Ta ji ƙarar cire makullin ƙofa, da sauri ta buɗe, har ta zira ƙafa ɗaya waje ta ji arko mayafinta. Ta dube shi a raunane, ruwan hawaye malala saman fuskarta. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ya girgiza mata kai. No, please stop it, ba zan iya ɗauka ba. Na tsani kukan nan, ya isa haka. Abin da aka yi ya riga ya wuce, shi ma na roƙi ki yafe min. Na miki manyan laifuka, amma an wuce wajen. Ki rage mamaki, bana son ya ruɗar min da tunaninki, saboda ki samu nutsuwar da zaki ji cikakken labarin abin da ya shige miki duhu gaba da komai ma. Kin ji? Ya ƙara shi cikin tausasa murya. Naji. Ta furta a gaggauce gami da zura ɗaya ƙafar waje. Ya saki mayafin. Baki ji ba, ya ƙara faɗi a yayin da take ƙoƙarin rufe masa ƙofar motar. Sauran kayanki a baya. Kunya ta kama ta da ta tuno ko godiya ba ta yi mishi ba. Ta tsuke baki kafin ta buɗe bayan motar. Shi ma ya fito ya zagayo ya tsaya gami da haɗe hannuwansa a ƙirji. Fuskarsa ɗauke da murmushi yana dubanta. Ta yi kamar bata lura ba, hannunta har rawa yake ta kwashi ledojin. Na gode, ta faɗi can ƙasan makoshinta. Kai ya gyaɗa kawai yana dubanta. Ba ma ki gaishe ni ba ai, ya faɗa fuska a sake. Ta ɗan risana ta gaishe shi, ya amsa. Kukanki yana dab da yankewa, kin burge ni ta ko'ina. Ba kuma zan iya ƙara tsawon lokaci ina dakon abin da ɓoyuwarsa ba zai yiwu ba. Ke ce mace ta farko da kika taɓa sanya mani magana biyu. Ta dube shi ya ɗaga mata gida, har lokacin bai bar murmushinsa ba. A hankali ya sanya hannu a aljihu, ya fito wata sarƙa hannu. Riƙe wannan. Ta miƙa hannunta. Please. Dole ta buɗe tafin hannunta ya ajiye mata a kai. Ga mahaɗin zoben da Alhaji ya baki, sai an jima, ki gaida mutanen gidan. Daga haka ya juya ya shiga motarsa. Baki sake take duban sa yayin da leɓɓanta ke rawa. Sai dai ta kasa magantuwa tamkar wacce aka kullewa baki. Har ya ja motarsa bata motsa ba. A hankali ta saki ledojin hannunta daidai lokacin da masallatai aka soma kiran sallar magariba. Ta durƙushe a wajen tana ambatan Allah. Komai ya shiga dawo mata tamkar a talabijin. Tun ranar farko da saƙon Alhaji masu ratsa gangan jiki suka soma isowa gare ta, har zuwa ranar da Ismail ya kammala bincikensa yake karanto mata sakamakon. Wani Alhaji ne ya kuma nuna da gaske yake auren ki zai yi. Na tambaye shi dalilinsa na bullowa ta bayan gida. Ya sanar da ni shi mai iyali ne, dan matansa uku ga tilin yara, baya so ki guje shi idan kika gan shi. Na dai ba shi haƙuri tunda an riga shi. Yayi Ismail yayi man, ta faɗi a bayyane tana mai hawaye. Nura ne ya fito zai je masallaci ya iske ta a wajen, cike da tsananin mamaki ya karasa. Sauda, kai, me kike yi haka? Ina Mustapha? Da sauri ta share fuska ta hau kwashe kayan, tana amsawa cikin san bagarar da tambayar. Ai ya wuce tun a can, kayan ne suka faɗi nake tattarawa. Daga haka ta miƙe ta shige da sauri-sauri. Nura ya bi ta da kallo cike da tarin tambayoyi, kafin ya kaɗa kai ya hausa sarfa ganin an tada ikama. Ta ci sa'a Furera da yaran sallah suke yi, ta faɗa ɗaki ta kife tsakiyar katifa, ta yi lamo tana duban abin hannun. Shakka babu, ba shi da bambanci da zoben da ke ajiye a gidan. Ta rasa ta inda za ta soma tunaninta. Nan da nan kanta ya hau sarawa, ta miƙe ta rage kayan jikinta ta faɗa banɗaki don watsa ruwa, kasancewar tana hutun sallah. Bayan ta fito ta iske Furera zaune a gefen katifar, ta kau da kai tana faɗin, "Na dawo kina sallah, anti." Idanu ta zuba mata kawai tana nazartar ta kafin ta sauke numfashi. Eh, kin dawo lafiya? Ina shi kuma wanda ya kawo ki? Gaban ta ya faɗi, Ita fa yanzu ta rasa dalilin da yasa ko yaya aka yi mata batunsa sai ta ji faɗuwar gaba. Ta basar ta hanyar kashe fankar ɗakin, jin tana neman ta yi mata illa. Ta gama fahimtar dai zazzaɓi ne ke son tamkarta. Ya wuce. Kamar Furera za ta tanka sai dai ta miƙe. Bari na baki ki shirya. Ke kam duk zafin nan da ake yi sai kin kashe fanka? Duk yanda ake dai babu lafiya. Idan kin fito cin abinci sai ki sha magani. Kai kawai ta gida mata. Furera ta fice cike da tausayinta tana mai addu'a Allah ya kawo Sauda mijin da zai bata farin ciki a rayuwa. Gaba ɗaya rayuwar Sauda cike take da ƙalubale kala-kala. San bata san wani daɗin rayuwa aure ba. Nata mai sauƙi ne akan na wasu, faɗin wani sashi na zuciyar Furera. Ta ƙarasa zama a saman kujerar falon gami da kiɗa kanta. Shakka babu haka ne. Kaddara ce kowa da irin tasa, wasu ma har su mutu ba za su yi auren ba balle su san daɗin sa. Kaduna. Miƙewa ta yi gaba ɗayanta daga saman gadon mijin nata, ta ɗora hannunta a ƙugu. Me? Wallahi san ba zai taɓa yiwuwa ba muddin ina raye. Ta ƙare shi tana huci tamkar zakanya. Ya miƙe zaune gami da tamke fuska. Ba shawarar ki nake nema ba ai, labari nake baki. Wancan karan ya bi umarnin ki ya tauye kansa farin ciki. Wannan karan kuma ni ba zan bari Mustapha ya halaka ba a sanadin abin da ya kwalla fare a kai. Hajiya Zakiya ta dubi mijin nata sai kuma ta zauna gefen gado ta suma kukan bakin ciki. Haba, haba mana. Munafikai yarinyar da ta kaunace shi dan dukiya kake so ya maido? Na tabbata wannan karan kashe min shi za ta yi tunda dukiyarsa ta ninka ta baya. To ni ban amince ba, kada ke ya ishe ni. Duk abin da zaki sai dai ki, na gama magana. Jibi idan Allah ya kai mu za mu je kai kuɗin aure. Ai sai Hajiya ta shiga kuka sosai, sai kuma jikin Abba ya sanyi. Ya janyo ta jikinsa ya soma rarrashi da kalamai zafafa na soyayya yana ƙara nusar da ita. Kirjin Hajiya Shema'u ya ba da bugu da ƙarfi yayin da Abba ya tara su su uku yana sanar masa batun zuwa kai kuɗin auren Mustapha da Sauda gobe. Ta saci kallon fuskar Hajiya Zakiya wacce ta yi kicin kicin tana ɗan watsawa Abba harara ta gefen idanu. Ganin haka ta gyara zama fuskar ta cike da damuwa. To abban yara, ai duk yanda ka yanke daidai ne, mu fatan mu tabbatuwa alherin abin, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin babu matsala game da ƙara haɗa su aure? Ka tuna fa abin da ya faru a baya. Murmushi an Rashida ta saki, shi Umar mace, macijin sa Kano ke kenan. Ta yi magana a zuci tana duban Momi Shema'u. Haka ne Shema'u, sai dai kuma tun kafin ki wannan tunanin na yi shi. Bincike sosai ne game da yarinyar, kuma alhamdulillah na gamsu da shaidun da na samu a kanta. Shi ma Mustapha ya tabbatar min da iyakar bincikensa, har ma da istikara da ya shayi, ya kuma samu nutsuwa da aikata hakan. Saboda haka ina so ku bi shi da addu'a, insha Allah alheri ne a cikin aurensu. Allah ya tabbatar, faɗin Anti Rashida don har cikin zuciyarta ta ji daɗin hakan. Ita ma Hajiya Shema'u ta ɓoye tashin hankalinta, ta yi kyakkyawan fata game da lamarin. Ko da suka fice suka ba Hajiya Zakiya da mijinta wanda ya kammala shirin fita. Tana riƙe da jikarsa ta yi mishi rakiya ƙofa, ya janyo kafaɗar ta matso jikinsa. Ki wa lamarin na kyakkyawar fahimta. Ni ma ɗana ne, ba zan taɓa yin abin da zai cutar da rayuwarsa ba, don haka kyautata zato. Na san Mustapha sosai. Idan kika ga yayi magana bi game da abu, to ba ƙaramin so yake yi wa abun ba. Da a ce zai iya haƙura da ita, da tun a sa'ad da ya taɓa tunkara ki da magana kika nuna kin amincewa ki ya haƙura. Ta numfasa sannan ta dubi fuskarsa. Naji, sai dai ina da sharaɗi guda ɗaya. Idan har bai amince da shi ba to babu batun komawarta. Alhaji Abubakar ya ɗan yi jim kafin ya jinjina kai. Faɗi miji. Ta ƙara tsuke fuska. Ban yadda ta tare a gidansa ba. Hankalina zai fi kwanciya ta zauna a nan ɓangaren boys quarters ko gyara sai a yi mata har zuwa sanda zan gamsu da ita. Zan tabbatar ba za ta cutar min da yaro ba. Ya dube ta na lokaci sai kuma ya ce, shikenan zan sanar da Mustapha, wannan mai sauƙi ne, sai na dawo. Ta bi shi da addu'a fatan alkhairi. Hafiz wanda ya zo wucewa shi ya karɓi jakarsa ya mishi rakiya zuwa wajen mota. Wayar da ke faman ƙara a lokacin tana zaune cikin shagon siye da siyarwarta. Ta sanya hannu ta ɗauka, gaban ta ya faɗi ganin Khalifa ne mai kiran. Ta dubi budurwar da ke tsare mata shago. Bani waje. To, ta amsa, sannan ta yafa gilanta ta fita. Zahida ta amsa wayar ta kai kunnenta. Ina jin ka. Dariya yayi ta renin hankali kafin ya ce, Hello baby, na samu saƙonki, sai dai hakan ba zai hana ni sanar da ke buƙatata ba. Ki same ni a Badala Hotel nan da awa ɗaya. Kar ki sake ki gota yadda na faɗi, idan ba haka ba akwai matsala. Daga haka ya kife wayar. Hankalinta ya tashi, takaicin Khalifa ya tarnike zuciyarta. Ko da zan sun yi waya da Hanifa, sai dai ta ji tamkar ta sanar da ita game da Khalifa, sai dai ta share. Tunawa da ta yi cewa gobe ne wa'adin bokan daji zai cika, ya sanya ta yanke hukuncin zuwa wajensa na ƙarshe. Daga haka ta miƙe ta yi wa budurwar sallama da zuma za ta dawo. Ta same shi a ɗaki mai lamba 4 kamar yadda ya shaida mata. Tana shiga ya janyo ta jikinsa gami da rufe ƙofar da mukulli. Wayar ta ya soma karɓa ya kashe kafin ya soma abin da ke jansa gare ta. Tun tana iya har ta ba da kai gori ya hau. A can kuwa Hajiya Shema'u tana kiranta don ta shaida mata abin da ake ciki da kuma tafiyarsa ta sassafe kafin fitowar rana, sai dai wayar ta a kashe. Cikin ikon Allah ta waye gari ba tare da azababban ciwon kan da ta kwana da shi ba. Kai tsaye wanka ta faɗa bayan ta fito ta shirya tsaf cikin doguwar riga a tamfa yalo mai adon kore da ratsin baki. Babu kwalliyar da ta yi, ta gama shirin ta tsaf ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fito falon. A nan ta iske Anti Firera tana karyawa, yaranta gaba ɗaya Nura ya tafi sauke su a makaranta. Anti Firera ta dube ta lokacin da take ƙoƙarin zama. Ƙanwata, sai ina? Ashe kin tashi, ya jikin? Murmushi Sauda ta yi sannan ta gaishe ta. Jiki ya warware, gidan Zainab zan je don zuwa gobe nake son wucewa.
Ta ƙara shi tana mai janyo kofi ta tsiyaye kunun gyaɗa. Ki cire kowace damuwa a ranki dan Allah, Sauda. Komai kika ga ya shige miki duhu, ki gaya wa Allah. Mustapha alheri ne a gare ki insha Allahu. Na yi amanna da bayanan da na samu a kansa. Ba ta yi sha'awar neman ƙarin bayani ba, don kuwa tana gudun abin da zai ƙara da mulmula tunaninta. Murmushin yaƙe kawai ta yi. Can ƙasa ranta kuwa godiya ce take miƙawa ga mahaliccinta, yayin da ta duba tsawon shekarun da ta ɗiba tana addu'a akan Mustapha, sai yanzu ne ya amsa mata. Idan bata gode mishi ba ta biye wa zuciyarta ta butulce, menene hukuncinta a wajensa? Shakka babu Allah yana amsawa bayansa a koyaushe. Ko da bai ba su abin da suka roƙa ba, to fa zai ba su fiye da shi alheri. Na gode anti, abin da ta ce kenan kawai. Har suka kammala, ita dai sauraron ta kawai take ba tare ta ce komai ba. Tana kammalawa ta ɗauki hanya sai gidan su Zainab. Bayan sun gaggaisa da mutan gidan, suka kule ɗaka ita da Zainab. Bari na kawo miki ruwa. Zainab ta faɗi tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Cikin hanzari ta riƙo gefen rigarta. Share kawai, zauna, ba musu ta zauna. Zainab, faɗa min yadda komai ya faru. Murmushi Zainab ta yi duk domin kwantar da hankalinta, ganin ba a nutse take ba. Ranar wata Talata ne, a lokacin ke baki shigo makaranta ba, kin ce min kina fama da mura sakamakon ruwan sama da ya dake ki. Ina zaune tare da su mai mana Ƙaraye, muka ji sallaman Mustapha. Gaba ɗaya muka amsa masa duk da ba sanin fuskarsa muka yi ba. Ya kira cikakken sunana, aka nuna masa ni, sannan ya nemi gani na a sirrance. Ba musu na tashi muka keɓe a gefe. Muka gaisa ina mai ƙare mishi kallon rashin sani. Fahimta hakan da ya sanya shi faɗa da murmushinsa kafin ya so mu yi min jawabi. Ya ce min sunan shi Mustapha Abubakar Nuhu. Ya dai bani takaitaccen tarihinsa, sannan ya bayyana min ke ɗin kowace ce a wajensa. Saboda tattara numfashinta da sauri, ya ce miki me? Karamar dariya Zainab ta yi. Me yake ce na baka na zuba? Ai komai zan fayyace miki. Ya sanar da ni cewa ya taɓa aurenki, sai dai wata 'yar rashin fahimta ta raba ku, bai kuma sanar da ni ko menene ba. Sannan ya ƙara da ce min yana kwaɗayin maido ki cikin rayuwarsa a karo na biyu, saboda wasu dalilai da ya bawa zuciyarsa sani. Ya roƙe ni akan na kula masa da ke, na kula da dukkan wani takunki. A ƙarshe ya sanya ni ɗaukar masa alƙawarin cewa ba za ki taɓa sanin zancen ba ko da kuwa da wata alama. Zainab ta dubi Sauda wacce ta tattare nutsuwarta kaf ta maido shi gare ta. Tun daga wannan ranar ya kasance duk wanda zai zo da zumba yana son ki, nake yin iyakar ƙoƙari na wajen ganin baki ba da fuska ba, sai kuma na ga ashe ke ma hakan baya gaban ki. Ban ƙara jin cewa zan ba wa Mustapha goyon baya ba, sai da na taɓa riskarki a gida cikin damuwa kina kallon hoton Nudrat. Idan baki manta ba, a nan ke sanar min cewa kina son ta sosai. Daidai da karatun da kike kina yin shi ne domin ita. Har ma na yi iyakar yi na akan ki sanar da ni ko me yake nufi da hakan, kika ki. Wallahi Sauda, ban taɓa ganin masoyi tamkar Mustapha ki ba. Mustapha ya sha zuwa cikin FCE ya faka motarsa. Kawai ya min text akan inda yake buƙatar na jawo ki tsaya, dan kawai a ƙoƙarinsa na son ƙare miki kallo san ransa. Ki yayi miki abubuwa da yawa. Sanda kuma aka ce zaki auri Walid, har Walid ke zuwa cikin makaranta kuna hira. Zainab ta jajanta tamkar a lokacin abin ya faru, tana mai girgiza kai. Ina mai roƙon Allah kada ya sake nuna min wannan tashin hankalin, domin wallahi rasa sukuni Mustapha yayi. Hannun gidan me yake zuwa na fita ya ta min hauka akan na san yadda zan yi na zuga ki akan Walid domin ki tsane shi. Ni kuma a lokacin Allah ya gani ina ganin kirkin Walid, dan shi ma yana son ki ya kuma ɗauke ni da mutunci. Ki har sai da Mustapha ya zo ya so mu ƙona min rai. Na ba shi shawarar tunkare ki kai tsaye ko kuma ya umarce ni akan na yi miki magana. Sai dai ya nuna min kada ma na soma dan bai shirya bayyana kanshi gare ki ba. Ƙarshe ya ce min ya haƙura da ke, shi ya tsane ki ma dan ya san ba za ki taɓa son sa ba. Ƙarya ce kike yi, ba kya son sa tunda za ki ƙara aure. Shi ya ji zai je ya auri zaɓin iyayensa. Ana haka ko sai na je ya yi aure. Halin da kika shiga a lokacin ya tabbatar min da kina son sa sosai. Ko da na faɗa masa tashin hankalin da kika tsinci kanki, jikinsa ya yi sanyi. Sai kuma cikin ikon Allah rikici ya bullo har aka fasa auren ku da Walid. Nan ne Mustapha ya sake ɗaura ɗamarar yaƙi. Abin da baki sani ba, yana da lambar ki. Ya sanar da ni yana samun saƙonki na addu'o'i da gaishe-gaishe. A farko bai gane ke ce ba, sai daga baya. Ke abubuwa da yawa sun faru, na fi so ki ji labarin daga bakin masoyinki. Ki yi haƙuri dan Allah idan abin da ya ɓata ranki. Sauda ta share hawayenta ta gyaɗa kai, to me za ta ce? Ita yanzu bata san takamaiman abin da ya dace ta yi ba, da ya wuce godiya ga Allah. Ta kasa cewa uffan akan maganar, sai ta baya ta kwanta saman gadon gami da limshe idanu. Tun tana tunanin Mustapha da abubuwan mamakinsa har dai bacci barawo ya sace ta. Alhamdulillah. A nan za mu kwana, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 18. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.